Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron na cikin babban tashin hankali sakamakon gangami na wato ko 'yan zanga-zanga da suka fito a babban birnin Faransa Paris, suna ɗauke da kwalaye da alamu na nuna ƙin goyon bayan ko yin adawa da tsadar rayuwa da ake fama da shi a cikin ƙasar, tare da ƙin goyon bayan ƙin ƙarin albashi ga ma'aikata na matatun man fetur, wanda a halin yanzu suna cikin yajin aiki. Kamar da muka sanar muku a shirin da muka gabatar muku a jiya, muka ce ma a yanzu ana tab da tafiya wato zanga-zanga. Mun gabatar muku da wannan shiri a jiya, muka ce suna ƙoƙarin a shirya zanga-zanga. To alhamdulillah, zanga-zanga ta fara daga jiya din zuwa. Akalla kimanin mutum 3,000 ne aka sa ran sun fito wannan zanga-zanga a jiya Lahadi a babban birnin Faransa Paris, domin nuna adawa da tsadar rayuwa a daidai lokacin da ma'aikatan matatun man fetur ke ci gaba da yajin aikin neman ƙarin albashi. Lamarin da ya sa dogayen layukan motoci suka tsaya a gaban gidajen mai. A cikin wannan bidiyo kuna iya ganin dubban mutane maza da mata sun taru domin gudanar da wannan zanga-zanga. Ga su nan suna wasa da wuta game da yin kaɗe-kaɗe, suna yin waƙoƙi waɗanda gaba ɗaya waƙoƙin suna ƙunshe da nuna adawa ga gwamnatin a shugaban ƙasar Faransa Macron bisa tsadar rayuwa da ƙasar ta faɗa. Sun ce kayayyaki sun yi tsada, kullum abubuwa sai ƙara hauhawa suke yi. Kuma wannan musiba ɗin ta faɗa Faransa ne bayan faɗa shigarta cikin yaƙin wato Ukraine, gudunmawar da ta riƙa bawa ƙasar Ukraine. Duk da yake da ƙarshe shugaban ƙasar Faransa ɗin ya bayyana cewa ko da a ce Putin zai yaƙi Ukraine da makaman nukiliya, ba zai yarda yaƙi Rasha ba, ma'ana dai ya tsorata da yaƙi da ita. To abubuwa ne ga su nan suke ta wakana, wannan kaɗai ga irin halin da ƙasar Faransa take ciki. Kamar da kuke ganin, waɗannan 'yan zanga-zanga sun fito da manufa guda ɗaya ne, suna neman abubuwa kamar haka. Abu na farko shine tsadar man fetur da yadda suke shan matuƙar wahala wajen biyan bil ɗin man fetur ɗin. Kamar da kuke gani, anan layi ne na biyan bil. Sannan ga motocinsu nan a ajiye. Ba shakka wannan dole ta da hankalin 'yan ƙasa su yi zanga-zanga. Ku duba ku gani, ƙasa kamar Faransa wacce ta ci gaba, a ce ana mata layin man fetur irin da yake. A ranar Alhamis ɗin ta gabata an samu zama na tattaunawa domin cimma matsaya tsakanin hukumar tace man fetur ɗin da ita gwamnatin ta ƙasar Faransa. Kuma gwamnatin ta bujiro da buƙatar cewa za ta yi musu ƙarin albashi, ta amince, amma za ta yi musu ƙarin 7 cikin 10. Amma kuma hukumar ta biris ta rufe ido da toka, ta hambare wannan hukunci, ta ce bata yadda ba. Suna neman aƙalla ƙarin da za a yi musu, a musu ƙari, a musu kaso 10 cikin 100. Amma 7 cikin 9 ma cikin 100 ba za su yarda da shi ba. Da haka suna neman aƙalla 10 cikin 100. Wannan shine iya mafi ƙarancin inda za su tsayawa, ma'ana sun nemi sama da haka, amma in ta kaya an rasa yadda za a yi, aƙalla a yi musu 10 cikin 100. To gwamnatin bata amince ba, su ma ba su amince ba. Yadda dai kuka gani ana yi a nan ƙasar mu Najeriya, tsakanin gwamnatin Najeriya da ASUU, a zauna a ce za a cimma matsaya, ƙarshe a ce an tashi baram-baram, ko NLC suna yajin aiki ko wani abu makamancin haka, ko NNPC ko wani abu. Duk irin waɗannan matsalolin da muke fuskanta su ne dai yanzu suka koma ƙasashen Turai. Kawo ko dole wasu cikin ƙasashen da aka daɗe ana zalunta, musamman irin su Nijar, irin su Burkina Faso, irin su Mali, za su iya dariya. Za su yi dariya su ce wannan alhakinsu ne ya fara komawa ƙasashen da suka daɗe suna bautar da su, suna zalunta su, domin matsalolinsu suna ana ganin su ne masu ka haddasa musu su. Bukatar su ta biyu shine sun ce hauhawar farashi ya yi yawa a cikin ƙasar. Ya kai matakin da ba za a iya biya ba, abin da suke faɗi kenan. Tsadar ta kai da ba za mutane ba su iya siyan abubuwa ba. To wannan shi ma na cikin sababin da suka wannan abin da suke nema a sassauta farashi, al'umma ta siyi kaya da arha. Subhanallah. Irin da abin da muke fama da shi a ƙasar mu. Kuma duk wannan tsadar da kuke gani, mu dama can ma iya cewa bala'in tadda mu muna ciki a ƙasar mu Najeriya, sai wani aka duniya ta faɗa wannan yaƙin. Ta dalilin wannan yaƙin ƙasashe da dama suna cikin matsala. Mun kama muku na Tunisia a jiya. Ga na Faransa, suna nan ƙasashe da ɗaya bayan ɗaya idan muka ɗauko muku su, musamman a Turai, za ku yi ta ganin su, ƙasashe ne masu yawan gaske. To Allah ya takaita, Allah ya kiyaye. Ma akwai abin da na so in yi magana akai, masu farin ciki da wannan yaƙin, dan wasu suna jin daɗi, suna ganin kamar Rasha tunda tana cin nasara akan Ukraine, kuma musamman ƙasashen Turawan yamma su ne sanadin wahalar 'yan Afirka, suna ganin kamar wata dama ce ta samu da mu ma za mu yi musu dariya, kamar da na faɗi a baya. To maganar gaskiya, yaƙin bala'in kamar da na faɗa, wallahi ba abu ne mai sauƙi ba, a yi ta addu'a Allah kiyaye. Mu yanzu ba ma yaƙi ƙasashen Turai suke ba fa, amma mu ne wajen huta wasu, kafaɗinmu ne gurin taka wasu, da mu suke ci. To idan ya kake gani idan ƙasashen suka faɗa cikin matsalar tattalin arziki, tsadar rayuwa ta kai su ga, to abu ɗayan biyu, idan tsananin ya tsanani, ko dai su da su ci gaba da farlanta mana abubuwan da za su haifar mana da matsaloli domin su riƙa samun Wato rufin asiri a rayuwarsu, su riƙa tatse arzikinmu, ko kuma abu da ta hanyar ƙarfi. Wasu ƙasashen da suke da ƙarfi suna iya murƙushe masu tasowa, su bi ta hanyar ƙarfi su yi musu fin ƙarfi, dan ba za su yadda su rayu mu rayu ba su su mutu, ba za su yadda ba. Yau ba ma maganar rayuwa ake ba, maganar jin daɗi ake. Idan kuka duba yanzu, ba za su yadda ba wai su zauna ba tare da sun ji daɗi ba. Matuƙar akwai yadda za su yi su ji daɗin, ko da hakan na bayuwa ga faɗawa ƙasashen mu cikin bala'i ne. To kaga mutanen da dan kawai su jiyawa 'yan ƙasar su daɗi, su samu walwala a ƙasa kaɗai, suna iya haddasa fitina inda suka so, suna iya dirfafar inda suka so, su tatse inda suka so. Yaya kake gani idan suka shiga matsala, suka rasa nan suka rasa can? Magana ta gaskiya, mun san inda za su koma. Da haka kawai a yi addu'a Allah kiyaye wannan fitina ɗin, Allah ya kawo mana ƙarshen tashin hankali a wannan duniya ɗin baki ɗaya. Dalilin sa na uku shine rashin aikin yi. Sun ce ƙasa tana zaune cikin wani yanayi da matasa masu tasowa ba su da aikin yi, da haka dole a samar da ayyukan yi a cikin ƙasa. Dalili na huɗu shine wato ko daƙile yunƙurin shugaban ƙasar Rasha Emmanuel Macron na ƙara shekarun ritaya daga shekara 60 zuwa sama. Wannan manufar ta da tun ba yanzu aka fara ba, tun kusan shekara ta 2010 majalisar zartawa ta ƙasar Faransa ta cimma matsaya kan cewa shekarun ritaya da mutum zai iya karɓar fansho shine shekara 62, wato ya tashi daga shekara 50 zuwa shekara 62. To wannan ga dukkan alamu ba su cimma buƙatar sa bata biya ba, yanzu suke ƙoƙarin ƙara taso da abin. Macron ya taso da abin kuma ya ce zai garan bawul a tsarin biyan fansho ga tsofaffin ma'aikata a ƙasar. To canje-canjen da ya niyyar kawowa, dukan su 'yan ƙasa na adawa da su, hukumar ƙwadago suna adawa da wannan tsari da ya zo. Ga dukkan alamu abin aka san irin na ƙasar mu ne. Mu a nan Najeriya, 'yan ƙasa idan sun son samun su nema shekarun ritaya da kai shekaru 70. Tun da kwanaki an ƙara, ya tashi daga shekara 60 ne aka ce za a ƙara ya koma 65. A da ai kaga suna kan tsarin mutum yin shekara 60, mu ma a Najeriya zai yi ritaya. To aka ce za a mai da shi zuwa shekara 65, ma'aikata su suka riƙa murna kuma suka riƙa neman hakan. Mu a nan ƙasar tamu za ga mutum ma ya kai shekaru 35 da aka ce. Dama kun san yadda tsarin yake shine a hukumance wanda ya kai ya ɗauki shekaru 35 yana aiki, ko da bai kai ɗan shekara 60 ba, inda ya shekara 35 yana aiki zai ritaya. To da yawa daga cikin wasu sukan yi ritaya, wani ma bai kai 60 ɗin ba ya ritaya saboda ya fara aikin da wuri. Wani ya haura 60 ɗin, lokacin ritayarsa ya zo, ko dai ta dalilin wato ya kai shekara 35 yana aiki, ko kuma a'a bai kai waɗannan shekaru ba, bai kai ba amma shekarunsa na haihuwa sun haura 60 ɗin, to zai iya neman ritaya. To amma mu ba a yin ritaya ɗin. Abin da muka sani ma da yawa za ga mutanen mun sun yi ritaya, wasu suna bin wasu hanyoyi da za su ci gaba da aikin a wasu gurare. To kaga kenan mu a ƙasar mu inda za a mai da shekarun ritaya zama shekara 80 ma haka za a so. Yayin da su kuma suna adawa ma shekara 60 ɗin da za a mai da shi shekaru 50 ma watakila haka suke so. Kaga wannan ya koma ne zuwa ga tsarin fansho ɗin da ake biyan 'yan ritaya a ƙasar. Misali, da za mu farlanta cewa a ƙasar mu Najeriya idan mutane suka yi ritaya, abin da za su samu ma bayan sun yi ritaya ya ɗara abin da ake biyan su lokacin da suke aiki. Kowa zai maraba da wato ko yin ritaya a lokaci da wuri. To da wannan ne za mu gane bambanci tsakanin mu da su, kuma da dalilin da yasa su suke adawa da a ƙara shekarun yiwuwar mutum ya yi ritaya. Shekarun da a hukumance in ya ritaya take ritaya karɓaɓɓiya a hukumance za a iya biyan sa fansho. In ko ya abin nan, to murabus ya abdicating ne, ya shi ya ajiye aiki da kansa, ba wai ba za a kira shi da suna ritaya ba. To wannan shine abin da suke nema na uku, na huɗu kenan. Buƙatar su ta biyar shine price control. Sun ce hauhawar kayayyakin masarufi a ƙasa ɗin ya ɗau lokaci ana yin sa, kullum a cikin tashin abubuwa suke kamar da muke a cikin ƙasar mu Najeriya. Da haka suna neman a tsayar da tsayayyen farashi ta yadda kayayyaki za su daina tashi a cikin ƙasa ɗin. Dalilin su na shida shine suna so ƙasar Faransa ta sanya tallafi ga kowane ɗan ƙasa mai zaman banza daga cikin matasa. Ma'ana wanda baya aiki a hukumance, ko da yana yin wani abun a gefe, kamar mai zaman banza ne. To wajibi sun nemi hukumar a ƙasar Faransa, gwamnatin ƙasar Faransa ta biya dukkan wanda baya aikin gwamnati ɗan ƙasa ɗin daga cikin samari masu tasowa aƙalla euro 1,100, wanda ya daidai da naira 471,825 da kwabo 72 a kuɗin Najeriya. Ba shakka kuɗaɗen masu yawa ne idan aka duba a Najeriya, domin ko mu a Najeriya magana ake ta albashi a yanzu. Idan muka duba za mu ga ana ta magana akan mafi ƙarancin albashi a jihohi zai tashi daga naira 18,000 ya koma mafi ƙaranci 30,000. Subhanallah, aka ta taɓarza. Aka da ana magana ya tashi daga wannan matakin zuwa naira 50,000, har yanzu bai kai ba.
Duk da yake akwai bambanci tsakanin darajar kuɗi daga nan zuwa can da yanayin kuma yanda farashin kayayyaki suke. Misali, da jimawa an yi wani bincike game da kuɗaɗen ƙasar Iran. A Iran sukan biya mafi ƙarancin albashi aƙalla naira miliyan 44 kuɗin su na can. A kuɗin Najeriya, afuwan. Za su ka biya, ana biyan mafi ƙarancin albashi naira miliyan 44. To amma kuma idan mutum zai sayi biredi fa a ƙasar, shi shi kaɗai wanda zai ci a cikinsa, misali ko zai breakfast tare da iyalinsa, to fa sai ya sai aƙalla biredi na kimanin naira 250,000, kaga kwata miliyan kenan. To irin wannan manyan kuɗaɗen da zaka je a wasu ƙasashen, to kuma kayayyakin su kuma zaka tarar suna da tsada sosai. Da haka ba abin mamaki ba ne idan mun ji hakan. Da haka suna neman a biya ɗan ƙasa aƙalla naira 400,000 da ɗoriya. Shine abin da suke nema a matsayin abin da za a ba wanda ba aiki yake ba a cikin ƙasar Faransa. Dalilin sa na bakwai shine rage kuɗin ruwa. Sun ce kuɗaɗen ruwan da ake zuba musu a cikin kayayyakin da suke karɓa bashi yayi yawa. Suna so kamar da suke so a price control, to ya zamana cewa in an ci bashi a ƙasar, gwamnati ta tsayar da iyakar abin da percentage ɗin da waɗanda suka ba da kuɗin ruwa za su iya sawa ma'aikata. Allah sarki, dama haka tsari yake wanda ba na musulunci ba, kullum za ga me ake cewa aiki ne na nadama. Addinin musulunci ya hana riba saboda da'imar riba wahalarta tana karewa ne akan talaka. Mai ƙarfi ya ƙara mai ƙarfi, matsiyaci ya ƙara tsiya. Shi yasa duk mai ta'ammali da kuɗin ruwa za ga yana cikin wahala, domin za su riƙa zai zama kamar bawan waɗanda suke bashi bashin ne. Duk abin da zai nema su zai ba. Kuma addinin musulunci la darar wala dirar ne, babu cuta babu cutarwa. To daga nan za mu gane cewa ƙaunar al'umma ce, san mutane da alkhairi ne yasa musulunci ya hana kuɗin ruwa. Saboda na ɗaya, ta dalilin ba da kuɗin ruwa za a cirewa masu kuɗi kishin taimakon talakawa. Idan mai kuɗi ya san cewa yana da kwance bai juya kuɗinsa a kasuwa ba, zai baka rance ka dawo masa da ɗoriya akan abin da ya baka. Ba shakka ka zo ya baka hakan nan siddan ya ce ka tafi da su, abu ne mai wahala. Wanda bai iya baka rancen kuɗi aro ka juya ka ko ka je ka buƙatar ka da masa da su daidai da daidai ba, dole sai ka ƙara mai wani abu zai iya baka rance. To kuma ta yaushe ne zai iya baka sadaka? Ta yaushe ne zai iya baka taimako? Ta yaushe ne zai iya fidda zakka? Ba zai iya ba. To saboda illar da ke cikin riba na cire tausayin talaka daga zukatan masu kuɗi da ƙara musu jarabar son kuɗi da bautar da talaka, addinin musulunci ya tsananta ya kaurara, ya ce idan ba ku aikata ba ku shelanta yaƙi da Allah da manzansa. To amma kuma mabiya son zuciya suka ƙi. To ku duba yadda 'yan Faransa suke zanga-zanga akan tsadar kuɗaɗen ruwa da ake kayayyaki da ake ba su bashi. To mafita ɗaya shine su yi wa kansu ƙiyamul laili, su daina cin kuɗin ruwan. Shi yasa tsarin bankunan musulunci da aka zo da su tsari ne mai matuƙar muhimmanci, inda duk duniya za ta karɓa to da ta samu ci gaba. Shi yasa ta Turai akwai wasu waɗanda suka jarraba irin waɗannan tsarin bankunan na musulunci kuma suka tattalin arzikinsu ya haɓaka sama da da. An yi wannan yunƙurin a wasu daga cikin ƙasashe kuma sun ga ci gaba. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. To yan uwa masu kallo, waɗannan su ne a taƙaice abubuwa bakwai daga cikin manufofin da suka sa 'yan Faransa suke waccan zanga-zanga. Duk da yake akan ambaci na takwas, shine akwai wasu canje-canje da Macron ɗin ya zo da su a hukumance zai wa ƙasar a lokacin hunturu, lokacin sanyi, 'yan ƙasar kuma suke adawa da wannan ɗannan canje-canje. To amma suna ganin kamar suna koma ne zuwa ga duka abin da muka ambata na baya, canji a tsarin fansho da can ƙara shekarun ritaya da sauransu. A ƙarshe ya kamata mu ɗauki wani darasi game da wannan batun, shine mu gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ke mallake da arziki, kuma babu wanda ya sai wadatar da bayi sai Allah. Duk wani mutum da ya kai da ƙin Allah ko ƙin annabinsa, ya kai da adawa da addinin musulunci, ya kai da sharri da ƙarfin ƙarfi a duniya, to dole ne a ƙasarsa sai an rasa wani abu. Duk faɗin da waɗannan wasu ƙasashe irin waɗannan suke, suna yi ne don su kyautata wa 'yan ƙasarsu ko don ƙasarsu ta yi ci gaban da za a ce ta ci gaba a duniya. Ta ma ƙarshe dai ga irin matsalolin da suka faɗa. Allah ya biyo musu ta inda ba ta zato. Da haka Allah ne kaɗai zai iya wadata bayi. Shi ne kaɗai mai azurtawa, shi ne mai wanda arzikinsa baya ƙarewa. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Abin da ke hannunku zai ƙare, amma abin da ke wajen Allah tabbatacce ne, wanzajje ne. Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Allah yana cewa law annakum tamlikuna khaza'ina rabbi, ka ce musu law annakum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Ka ce da arzikin Allah taskar sa hannunku take ku mutane, to da kun riƙe don jin tsoron kada, don jin tsoron talauci. Kuna tsoron kada dukiyar ta ƙare. Allah ce wa kana al-insanu qatura, dan adam ya kasance mai matuƙar mako ne, matsolo ne sosai, marowaci ne. Haka aka halicci zuciyar mutane a da yawa daga cikin banu Adam, kuma ɗabi'a ce a zuciyar mutum, sai dai kawai mutum in zai ba da kawai duba Allah ya kuma ji kan bayi ya ɗauka ya fitar, amma sai ya ji a ransa koya ne bai so ya fitar da wannan abu ba. Amma Allah ba haka yake ba, shine mai azartawa. Inda Allah ya so sai mana ruwan kuɗi daga sama a fita daga waɗannan matsalolin ta ko ina, kowa ɗiba ya kazzane a gidansa. To aka haka kuma to Ka ɗiba ka tara, ni ma na ɗiba na tara. In ka ce zo in zo in ma aiki ka biya ni, ya za in maka? Kowa tun da ya samu sai ya je ya ci kuɗin. To kaga kenan hikimar Allah ce yake jarabar mutane da talauci, wasu da arziki, domin a bautar da sashen su ga sashe saboda rayuwar ta yi daɗi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.